Mizanin ayyukan alkhairan ku.
Amin ya rab.
Abinda kullum nakan ji daɗi shine alaƙa da 'yan uwantaka na addini.
Allahu akbar.
Kowa da irin abinda Allah ya zaɓe shi da shi. Wani a cikin al'umma, abinda Allah ya zaɓe shi ya ba mu al'umma gudumawa shine shi likita ne. Wani kuma injiniya ne akan ɓangare kaza.
Allahu akbar.
Wani kuma zai ba mu al'ummarsa gudumawa ne, manomi ne, wani kuma kaza. Duk wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar almajiranci, to Allah ya ɗora shi akan hanya mafi girma.
Allahu akbar.
Domin shi ba likitan gangan jiki bane, likita ne na rayuwar duniya da lahira.
Gaba ɗaya.
Kasuwancinka zai nuna maka yaya za ka yadda ba za ka taɓe ba, yadda kuma za ka amfana duniya da lahira.
Haka ne.
Idan zamantakewa ne, idan makwabtaka ne, idan mu'amala da abin hawa ne, sannan kuma ya kuma yi amfani a lahira.
Allah.
Saboda haka duk lokacin da na ga ɗalibi ko wani ɗan uwa da yake tafiya akan harka ta almajiranci, na kan yi farin ciki.
Allahu akbar.
Domin abu ne da Allah kan zaɓi wanda yake so da wannan Yi amfani da shi.
Iya amfani da shi.
Man yuridillahu bihi khairan Saboda haka abu na farko shine mu ƙara godiya ma Allah.
yufaqihu fi din.
Wannan turba ta almajiranci yana daga cikin mafi alkhairin abin da Allah zai ɗora mutum a kai.
Allah.
Duk wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar almajiranci, ya mishi kyakkyawan zaɓi duniya da lahira. In kaga ya taɓe, sai dai in yayi butulci ma Allah.
To kamar ta wani hanya, malam, mutum zai biya gode ma Allah kan wannan
Godiya ma Allah akan harkan ɗalibta shine aiki da abin da mutum yake karantawa. Wani abu da ka karanta, wani abu za a karantas da kai, wani abu za ka ji. Ya zama duk wani abu da ya tabbata wannan saƙo ne na Allah, aike ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to aiki da shi shine godiya ma Allah.
Allah.
Butulci ma Allah shine ka karanta ka gani ko ka ji ka ki aiki da shi. So amma duk wanda Allah ya mishi wannan ni'iman, ya mishi babbar ni'ima. Saboda haka godiya ma Allah shine abin da muke karantawa da abin da malaman mu suke karantas da mu da abin da muke ji daga bakin su, mu ɗauka mu yi aiki da shi.
Masha Allah. To kenan su mabiya waɗanda suke masu saurare ga waɗanda almajirai ɗin, su kuma ya kamata su kasance?
Abin da ya kamata shine su yi ƙoƙari. Duk yadda mutum yake son addini, addinin ba zai daidai ba in baya neman ilimin addini. Shi addini ba a yin sa da infiali, ma'ana ba a yin sa da yadda mutum yake ji yana so ko yana kaza. Duk yadda kake son sannan dole kuma ka san yaya yake. Shi yasa aka saukar da wahayi sallah, mala'ika Jibril ya zo ya koya wa annabi yadda ake sallah. Duk wani abu da ya shafi addini, koyar da shi ake a aikace. Annabi yakan tsaya a gaban sahabban yi sallah, sai ce, "To ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah." In ya je aikin haji sai ce, "Ku zo anni manasikakum, ku kwaikwaya, ku riƙi yadda za ku yi aikin haji daga gare ni." To duk yadda mutum yake so ya yi addini, ba zai yiwu mishi daidai ba, dole kuma har sai ya tashi ya san yaya addinin yake.
To ga tambaya na ɗaya, Shek. Zai yiwu ina almajiri kuma in haɗa da kasuwanci?
Me zai hana? Ai ma ba zai yiwu ba.
Kamar ya?
Ai almajiranci ba zai yiwu ba kasuwanci ba. Wannan tsokana. Ai ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi almajiranci ya yiwu ba kasuwanci. Annabawa da manzanni da ake musu wahayi, sai da aka haɗa wahayin da ake musu da kasuwanci. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa, "Ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama fil aswaq."
wa yamshuna Allah.
Allah ce ba mu taɓa aiko wani manzo daga cikin manzanni ba kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa innahum la ya'kuluna ta'am.
Allah.
Face dukkan manzannin nan suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwa neman kuɗi. Yana daga cikin abin da Larabawa suke jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, yawan neman kuɗinsa da zuwa kasuwansa. Wa qalu, suka ce, "Mali hazar rasul."
Allah.
Me ke ga wannan manzo? Ma'ana wannan wai shi wani irin manzo ne? Ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, na tafiya kasuwa neman kuɗi. Duk wanda ya ce maka zai yi almajiranci, bayi da sana'ar da zai yi na nema, wallahi na ɓata lokacinsa.
Na yadda.
Tunda shi ba mala'ika bane, dole zai ci, zai sha, zai ɗauki ɗawainiyan iyalansa da sauransu. Matuƙar kuma ya gina wannan akan a zo a taimake shi ne, to ya yaudari kansa. Saboda haka ba yadda za a yi mutum ya yi almajiranci ko ya yi da'awa kuma a ce yana jira ne a zo a ɗauki nauyinsa kafin ya yi. So wannan ba zai Dole zai tsaya.
Dole zai tsaya. To Shek, akwai wani abu ɗaya. Zai yiwu mutum ka ga almajiri ne, sai Allah ya masa baiwa ta ilimi da karatu da duk rufa asiri. A lokaci guda kuma akwai waɗanda suke malamai ne, sun girma, shi girma ya zo musu, wanda sanadiyansu ne ma kila ya zamto ɗalibin da ya zama. Wani lokaci sai ka ga akwai wani abu kaman rainin ko rashin ganin an wuce.
Ba girmamawa ga waɗanda suka gabata na wani kira za ka yi?
Yana daga cikin abin da da yawa Yana daga cikin abin da da yawa cikin ɗalibai, hatta malamai, suke yi, wadda yakan tafiyar da albarkan ilimin shi ma abocin ilimi.
Kenan bai dace a mu'amalance su haka ba yadda na
Eh, ba haka ba ne, bai dace ba, ba fa mu'amalantar su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u.
Kafi'u.
Yanzu ga Alhaji Da Asabe, muna tare da shi, alhamdulillah.
Gashin sa duka ya fari.
Madalla. Yau bai wuce shekara guda ba nake tambayansa wani malaminmu da ya koyar da mu a Islamiyya, ban san inda ke ba, gashi nan a zaune, ba zuwa yake mu zauna ba, Allah ne ya kawo shi yau din muka haɗu a nan, sai kuma ga kun.
Allahu akbar.
To yana daga cikin kurakuran da da yawa har malaminmu, ka dinga sauraron bayanansu. Za ka samu mutum ya je gaban wani malami ya zauna a gabansa, ya yi babbaƙu, ya yi faffaru. Idan ya zo makarantar nan, malamin zai ce a je a ɗauko shi, ya ƙi zuwa. Shi zai haɗa mishi baki, a gaban shi zai koyi haɗa baki, a gaban shi zai koyi karanta Alƙur'ani, amma duran da ya zo bayanin malamansa sai kaga yana ambaton waɗansu doktoci da profesoci.
Yana inkarin falalan waɗannan.
Ba zai taɓa sa wannan malamin allon a cikin malamansa ba. Bayan goma ta arzikin da wannan malamin ya mishi, wancan doktan bai mishi ba. Domin duk wanda ya koya ma haɗa baki da iya karanta karatu Shine farko.
shine farko.
Duk wanda zai zo ya ɗora, zai ɗora ne akan aikinsa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka duk wanda ya karantas da kai yana da falala a kanka.
Allah.
So kamar hakki ne ka kula da shi, ka kula da duk ko da ya mutu, ka kula mishi da iyalansa da zurriyarsa daidai gwargwadon abin da zaka iya.
Masha Allah.
Saboda haka bai kamata ambatonsa ya ɓace daga bakinka ba.
Kwarai da gaske.
So da yawa da ka samu in mutum zai ambaci ko malamansa ne waɗanda suke sanannu ko manyan malamin da in an ji su ne aka san malamai, su zai ambata. Waɗannan da suka yi ta fama da shi daga farkon karatu, ba za ka taɓa jin su a bakinsa yana ambatonsu da alkhairi ba.
Masha Allah.
So wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce.
To Shek, kai haƙuri da ni.
Wai kai ɗan jarida ne.
Ani dai tun da mun haɗu ta yau haɗin mara la'i. Yanzu wannan gaba ɗaya wannan kwandon mu ka juye ma ita. A cikin mu, Shek, akwai mata suna cikin gidaje.
Gaskiya ne.
Su kuma me za ka ce game da abin da ya shafe su ɓangaren mata?
So abin da yake kansu yana daga cikin abubuwa guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata game da mata. Annabi ya ce wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Kowa Allah ya ɗora mishi wani nauyi da shi mas'ul ne akan wannan. Shugaba da nashi, mai gida da nashi, matar gida da nashi. To ita ya mace yana daga cikin abin da Annabi ya ambata Allah zai tsaye da ita ya tambaye ta akai ranar alkiyama, shine kula da mijinta da gidan mijinta da kuma 'ya'yansa.
Allah.
Saboda haka kowace mace ta ji tsoron Allah, ta sani yana daga cikin abin da Allah zai tsaye da ita a kai shine waɗannan 'ya'ya da Allah ya bata.
Allah.
Ɗaya bayan ɗaya za a ɗauki wannan yaron ko wannan yarinyar a tambaye ki.
Kenan su ma suna da irin gudunmuwan da za su iya ba al'umma daga Kamar yaya?
Ai su ne ma ya kamata su ba da guduma ma al'umma. Domin daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa lokacin da yaro zai fara fuskantar rayuwa, a lokacin uba gudumawa kawai yake ba su, yana supporting uwa ne. So lokacin da uwa take shayar da yaro, akwai abin da musulunci ya tsara a kula da shi wanda ba uba ne zai wannan aikin ba. In tana bukatan tufa, uba ya bayar. In tana bukatan kuɗin kaza, uba ya bayar. In tana bukatan kaza, har lokacin da za a yaye shi, har lokacin da zai taso, duk wannan lokacin lokaci ne na uwa. So kuma a lokacin ake gina shi ya zama mutum. Duk abin da za a ɗora akan wannan ne. Kenan kaga wannan aikin, idan uwa ta yi sakaci da shi, to an yi sakaci da rayuwar al'umma.
Za a samu matsala. Kwarai da gaske.
Idan kuma ta tsayu da shi, to ta tsayu da abin da al'umma za su amfana duniya da lahira.
Kwarai da gaske.
Saboda haka abin da yake wajibi a kansu shine su tsaya su yi abin da ya dace.
To, baka daɗe da dawo ban so matsa maka. Amma a dunkule, ko a cikin bayanan da kai mana ko a wajensu, menene kiran da mu za ka yi mana al'umma gaba ɗaya a kowane ɓangare ka je maka daidai a ranka?
So kira na ga al'umma shine, abu na farko, mu riƙe addini da kyau.
Allah.
Wallahi Malam Umar, kaga addini, ba abin da za ka yi ka taimaki kanka duniya da lahira kamar addini.
Na'am shekana. Allahu akbar.
Abu na biyu a rayuwarka ta duniya da jama'a, ka zama mai gaskiya da riƙon amana.
Allahu akbar.
Ka kula da addinin ka, duk wanda za ka yi hulɗa da shi, ka gina hulɗarka da alaƙarka da shi akan gaskiya, ka gina hulɗarka da alaƙarka da shi akan amana. So wannan kuma duk abin da zai biyo baya alkhairi ne insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka al'ummar mu yanzu, in duk abubuwan da suke faruwa, Ka dubi maganan addini, so ka dubi maganan mu'amalar mu. Yanzu duk abubuwan da suka rikita kasan rashin amana ne. So yawa, shi wannan in shugaba ne bayi da amana akan mutanensa, makwabci bayi da aminci akan makwabcinsa, wani da shi za a haɗa baki a ɗauki ɗan makwabcinsa, wani shine zai bibiyi 'yar makwabcinsa. Dukkan fitintununmu ai mu ne muke kayan mu a tsakaninmu. Kaga idan muna da gaskiya da amana, duk za mu magance waɗannan matsaloli.
Gaske.
Allah ya sa mu dace.
Amin. So Sheikh, muna godiya ƙwarai.
Madalla.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. To jama'a, insha Allah sai kuma wani jikon. Bauchi ya maganin masa ne. An juya sama, wata rana za a sake Duka za a juya insha Allah.
Duka an juya shi. To
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.